Ka yi cigiya ta shekara guda. Wannan cigiya ta shekara guda, Al-Usaimin yake mana matashiya a kanta a littafin sharhin Bulugul Maram, Fathu Zil Jalali wal Ikram, a mujallar na 4, shafi na 323. Ya ce wace shekara ake magana a kai? Ba shekarar boko ba, ba lissafin nasara ba, as-sanatul arabiyya al-islamiyya. Ana magana akan shekara ta musulunci, shekara ta musulunci, 12 shaharan. Wa hadhihi sana hiya sanatu allati wada'aha Allahu li ibadihi. Wannan shekarar ita ce Allah ya sanya mu bayi. Ya kamata mu sani, duk lissafin da bature yake na kwanan wata, wannan lissafin shirme ne a wurin Allah. Ka ce maka akwai January, February, March, April, wannan shirme ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara nashi tuntuni, kuma wanda shi ne yake cikin Alkur'ani, wanda yana Suratu Tauba aya ta 36: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah. Yaushe? Yawma khalaqa samawati wal arda. Tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, Allah ya tsara watanni 12 na shekara ila yawmil qiyama. Saboda ka babu ranar da wato kalandar musulunci yake expiring, babu wannan ranar. Min awwali yawmin khalaqa Allahu samawati wal arda ila yawmil qiyama. Tun daga ranar da Allah ya halicci duniya ya sanya tsarin kalandar musulunci, kuma wannan tsarin kalanda ba zai tashi ba har zuwa tashin kiyama. Wannan fa yana Qur'ani. Wa hadhihi al-ashhur hiya al-ashhur allati tataqayyadu bil ahilla. Ya ake a gane waɗannan watanni 12? Nan ma Allah da kansa ya bayyana cikin Alƙur'ani. Ba wani ne zai zauna ya ce yau 1 ga wata ba, a'a, jinjirin wata, wanda yana Suratul Baqara aya ta 189: yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nasi. Suna tambayan ka game da tsayuwar wata, sai Allah ya ce ka gaya musu ai abin da yasa Allah ya sa tsayuwar wata saboda ya zama farkon lissafi, mutane su ringa lissafi da shi. Abin da zai gwada maka sharrin shaidan, kaga waɗannan ayoyin Alkur'ani ne, kuma ga hikima a bayyane, tunda wata tana nan har yanzu tana tsayawa tana mutuwa, kuma watannin na 12 ne, sai aka wayi gari mun daina amfani da su, mun koma amfani da January, February, March, April, wanda ba alamar da take gwada maka watan ya tsaya sai ta albashi ko? Babu inda zaka gane January ya tsaya ya mutu. Wani watan ma kwanansa 30, wani ma da ɗaya, wani kuma aka cuce shi kwana 29 ne. Shine Al-Usaimin ya ce al-muradu bi shahari li shahari ma baina matla'il hilalaini, tsakanin bullar wata biyu, wannan wata ya bullo ya tsaya har ya mutu, wani ya tsaya, to an yi wata biyu. Wa bidhalika na'rifu safha qaumin al-arab al-mutaakhirin. Shine Al-Usaimin ya ce tanan zaka gane wautan shugabannin musulmai da suka zo a baya, wauta na shugabannin musulmai da suka zo a baya. Tauqitil arabi al-islami ila tauqitin jahiliyyin nasraniyyin. Shugabannin musulmai suna karanta Alkur'ani, ga tsarin Allah, suka watsar da shi, wanda shine tsarin da musulunci ya zo da shi, kuma ba ma annabi ba ne ya kawo shi. Allah da kansa ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda. Kaga wannan ya nuna tun farkon duniya wanda shine tsarin lissafi da Allah maɗaukaki yayi, amma sai aka wayi gari an bashi, mun koma lissafi da turawa, at-tawqitu alladhi yusamma al-miladi, don kamar lissafin da ake wannan shi ake kira miladiya, na musulunci a ce masa hijiriya. Miladiya mabniyun ala miladi Isa ibn Maryam alaihi salam, wato suna ɗaukan daga haihuwar Annabi Isa, wanda shi ma babu hujja.
Babu wata hujja da take tabbatar da gaskiyar haka din, babu, illa dai sun yadda shikenan ya tabbata, kuma iya rakiya sun yi rakiya, amma in za ka nemi hujja ba za ka samu ba. Fallazina waba'uhu an-nasara, al-Usaymi ne ce waɗanda suka tsara kiristoci ne. Wa ya ajaban liqaumin yaquluna innahum arabun thumma yantasibuna aidan ila al-islam. Yace abin mamaki ga wanda ke danganta kansa ga musulunci, thumma ya'diluna an at-tawqit al-arabi al-islami ila hadha at-tawqit. A bar tsarin da Allah ya yi a littafinsa, a koma aiki na shirme wanda wani jahili mara fahimta ya tsara. Ya ce wa hadha aidan al-ikhwa yu'ti al-kafara min an-nasara wa ghayrahum zahawan wa uluwan wa istikbaran alaina. Yace duk sa'ilin da musulmai suka yarda suka zaɓi wata kalanda sama da ta musulunci, to babu shakka sun ba ma kafirai dama a kansu, sun nuna su kansu ba su gamsu da addinin nasu ba, sun nuna su kansu ba su yadda da alƙur'anin ba. Inda ku sun yadda da alƙur'ani, babu shakka sun yadda magana ce ta Allah tana sama da ta kowa. Haisu adalna an tarihin al-islami ila tarihihim, tunda har mun bar amfani da tarihinmu na musulunci mun koma ga aiki da nasu. Kuma abin da ke faruwa a yanzu kenan, wanda babu laifi dan ka faɗi nasu amma ka haɗa da na musulunci dan kar ya ɓace. Kamata ya muraya wannan saboda tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. Fa idan dhamma nasu ilai fa innahum bidhalika yaksibunahum wa yaquluna ala bihim al-amru ilaina. Idan duk mun yi watsi da kalandar musulunci, to kafirai na cewa ai kaga yanzu sun dawo gare mu. Kuma sun sani an taɓa lokaci a duniya wanda kalandar musulunci shi ake amfani da shi duk duniya ba nasu ba. Sun sani lokacin da musulmai suke da ƙarfi. Walamma kanat hadhihi al-umam al-arabiyya allati tunsabu lil islam wa tantawi tahta liwa'ihi. Tana yiwa ka ce ai abin da yasa aka daina amfani da kalandar musulunci saboda a wancan lokaci kafirai 'yan mulkin mallaka sun samu galaba akan ƙasashen musulmai. Sai ce ba shakka haka ne, amma abin da zai gwada maka takaicin, lamma kanat maqhura musta'mara min al-kuffar fa innaha qad kanat ma'zura. Lokacin da turawa ke mulkin mallaka, musulman wancan lokacin, al-Usaimi ne ce suna da uzuri a wajen Allah, kuma gaskiya ne, dan an fi ƙarfin su. Yace to amma li'anna al-magluba al-makhura la yastati'u an yatasarraf. Musulmai a wancan lokaci da 'yan mulkin mallaka suke kansu suna da uzuri a wajen Allah. Yaya ba ku amfani da tsarin da na faɗa cikin Alkur'ani? Za su ce an fi ƙarfinmu ya Allah. Ya ce haka ne. Walakin ma al'asaf annaha hina taharrarat min al-istimar. Ƙasashen musulmai sun samu yanci, babu wanda ke mulkin mallaka a kansu. To tunda ba mai mulkin mallaka a kansu, yanzu kuma in sun tafi gaban Allah, wace amsa za su ba mu Allah? Lam ta'ud ila asliha, ba su koma ga asalin ba, sai aka ci gaba da na turawan. Wa baqiyat alama kanat alaihi. Yace wa haza wallahi yundi lahu jabin an takuna ummatan zalila li ghairina hatta fi tarikh al-islami. Yace kaskancin da ya samu musulmai abin takaici ya kai musulmi duk inda yake yi takaici. Kaskancin ya kai ga hatta tarihin da muke amfani da shi yanzu mun watsar. Mutum da zamanin Sayyidina Umar shi ya fito da alhijira, wanda wannan ya zama shine asali makoma ga duk duniya idan ana maganar lissafin tarihi. Na adilu anhu linu'arrif bi tarihin nasarani, muka kauce ma wancan tsari wanda sahabban manzon Allah suka fitar da shi, wanda ya tabbata a cikin Alkur'ani, ya dace da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muka wayi gari mun watsi da shi, mun fifita wani abu sama da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.